Masu kallon Afirka TV3 akwai ina a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Afirka a Yau. Shirin da ke zuwa muku a da safiyar Lahadi a irin wannan lokaci. A shirin Afirka a Yau, kamar takwarorinsa ne sauran shirye-shirye, wanda ya haɗa zanguna da dama da za su nishaɗantar da ku, su ilmantar da ku, sannan kuma su wayar muku da kai a halin da duniya take ciki. Inda yau za mu buɗe muku shirin da zangonmu na kyakkyawan zance tare da
Dr. Ahmad Gumi.
Da kuma insha Allahu zai mu je mu shakata.
Daga bayan nan kuma sai mu tafi bakin zare da Malam Shu'aibu Abubakar.
Aiwa, inda za mu tattauna akan abin da ya shafi riƙon amana da kuma matsayin amana a cikin al'umma. Kana daga bisani bayan mun dawo za mu sake gurgusawa
Sai mu je mu ɗan ji tilawar Alƙur'ani
mai girma, wanda za mu kasance da Shak Ali Abdallah Jabir, wanda zai karanta mana abin da ya sauka cikin Suratul Hujurati.
Jabir. Na'am.
Bayan wannan karatun Alkur'ani mai girma kuma sai mai Malam Aminu
Za mu je kuma mu ɗan shaƙata, bayan nan sai kuma mu dawo mu je mu taƙarƙare da kimiyya da fasaha.
zangonmu wanda zai zama shine ƙarshen zanguna a yau ɗin nan.
Na'am.
Amma daga nan ina ganin ya kamata mu sake gyara zama daga mu har masu kallo domin kasancewa da kyakkyawan zance, domin mu ji wace tsaraba Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake da ita a cikin wannan shiri. Dakta, gare ka.
Shi yasa wannan babin sihiri, mu musulmi, wannan addini shi ya kamata ya nuna mutane hanya haske, su bar yanka mutane, su bar tsafe-tsafe. Sai ya zama mu ne muka yi dumu-dumu cikin tsafe-tsafen. To yaushe za mu koyar da wa'yansu da su bashi? In ka je kudu ka ji an yi tsafe-tsafe, to za ka ji an ce maka alfa, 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 wato malamin. Akwai wata mata ta je wurinsu, a cikin jaridu yana nan labaru. Matan nan ta kai kanta neman wani abu ne, sai shi wannan alfa ɗin ya kira ta, suka shiga wani gonan abun nan ɗin da dajinsu. Ko to shi mutumin da ke saro abun kokon, ta zo ta suka zauna da ita, ta gurfa, suka gurfana da ita. Wani ya riƙe hannunta nan, wani ya riƙe hannunta nan. Shi mai saro wannan kokon, ita bar sa abin da za a yi da ita fa, shi ya fille kanta. Aka kama shi mutumin, shi ya fallasa alfawa ne da alfawa ne su suka kawo mu, ni dai sun ce in cire kanta su bani kuɗi kaza. A kudu. A ina ne addinin musulunci aka koyi cewa kai sihiri zaka samu cin nasara, wala yuflihu sahiru haythu ata? A ina ne aka koya? Fir'aun da yake neman masu sihiri ya ce a aika min shi wa ba'ath fil mada'in hashirin, dukkan mada'in, dukkan garurukan da aka sani na duniya a zamanin shi. Kun san Fir'auna lokacin shi, shi ba wani kaman shi ko? Yana neman abu, ya ce a je a nemo duka sahiri a kawo wanda zai zo ya galaba ayar Musa. Shin wai za a je a kawo mishi masu wasa? Iyakan sihirin duniya aka tattara, iyakan shi aka tattara aka kawo. Amma duk da aka tattara sai aka gane ashe duk masu dabaru ne kawai. Saboda haka yau ko shugaban duniya yake son a tara mai masu sihirin da suka iya sihiri, ba abin da za a iya tara mai sai masu dabaru. To ya za a yi musulmi malami wai tsammani a'a akwai wani sihirin da ya fi shi wannan kuma zai yi har ka sa a yanke mutum? To ga sunan suna kudu, ga sunan bokayenmu sun fara a nan. Domin mu da muka tashi ba mu san a yanke mutum ba, amma yanzu ga shi nan. Ba yi wata 3 ba nan kusa da gidanmu an yar da gangan jikin yaro, an yanka shi ne domin ba ɗigon jini, ba ɗigon jini a wurin gangan, an yanka shi ne a wani wuri aka je aka zubar da shi. Shi ne abin da ake koya ma mutane. Duk wanda ya kashe rai Kuma wanda ya tsafi kafiri ne. Don su bari. Amma wani can zai je ya kawo maka mutashabihat min alquran, hadisu da'ifa da abubuwan nan, ya shi ya tabbatar da wai lalle akwai wannan sihirin. Wannan sihirin da wai Fir'auna da dukiyar shi da mulkin shi ya kasa nema, ya kasa samu, su sun iya samo shi. Don Allah suna da gaskiya? Na ɗaya dai Fir'auna kafiri, iyakan kafircin kenan. Saboda haka in akwai wanda aljannu za su yi wa da'a dan kafirci, akwai fiye da Fir'auna? Ai don su ce ai sharaɗin shine in ka kafirta, to akwai kafiri kamar Fir'auna wanda ya ce ana rabbukumul a'la. To ya nema, ya yi shela a kawo, ina aljannun suke da ba zo suka yi mishi sihirin ba? Sai yanzu ne zaka ce a'a, dama ai sharaɗin shine a kafirtan ma Allah, in an kafirta sannan su yi. To ga Fir'auna ya kafirta, ya ce shine Allah ma, kuma ya nema amma ya rasa, sai su dabaru. Saboda haka lalacewa mu musulmi ne bayan da zai kai mu sai ƙara halaka, mu ƙara lalacewa. Saboda haka mutane su bar wannan kuma su sani kafirci ne. Duk wanda ya mutu yana imani da shi, musaddiqun bis sihir, ba zai shiga aljanna ba. Wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
To Allah ya saka wa Dr. Ahmad Abubakar Gumi da alkhairi dangane da wannan bayani yayi dangane da illa ta tsibbo da kuma sihiri. Wato akramakumullahu, kaji bayanin malam yayi bayani filla filla dangane da illar wannan sihiri, dangane da hukuncin wanda yake yin sihiri.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Ya ce yakan kai mutum ma zuwa ga kafirci, fita daga musulunci.
Sosai sosai, shi yasa ɗaya daga cikin manyan malamai Alhajawi a cikin wata manzuma tashi da ya tattara wasu manya-manyan laifuka, sai ya kawo cewa yana daga cikin wa'innan laifukan shine yin sihiri.
Mm. Na'am.
Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya riga yayi bayani cewa man ata masha Allah
Ƙwarai da gaske. A cikin sab'a mubiqat ina jin ma akwai cewa a cikin manya-manyan zunubai guda bakwai da suke dilmiyar da mutum, suke hallaka shi a cikin wuta, ya faɗa akwai sihiri.
zulmai masha Allah a cikin wuta, masha Allah.
Ga kuma magana da kake mana na
Na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya je wajen dan tsubbu ko kuma wanda yake boka, zuwan kawai, sannan kuma bayan ya je ya yadda da abin da ya faɗa, to hakika kamar ya kafircewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ko kuma ba za a karɓa mai yin sallah ta kwana 40.
Mm. Mm. Sallah ta kwana 40
Kuma malamai suka ce dole sai yayi.
sai ya yi sallar.
In bai yi ba kuma wani sabon laifi ne, amma in yayin kuma ba za a karɓa ba.
Mm. To kuma kaga subhanallah, yanzu abin da ma yake ciwo mutum tuwo a ƙwarya a ƙasar Hausa, a shugabanni da suke jagorantar al'umma akwai masu ganin cewa sihirin ne ya ɗora su kan milki, ba wai Allah ba ne ya ba su.
Na'am. To kaga ma'ana sun riga sun yadda da shi ɗin kenan.
Ƙwarai da gaske sun yarda da shi suna aikata.
Subhanallah.
To kuma haka in ka biyo har cikin mabiyan kansu, a kullum ne kishiya tana hanyar gidan mai sihiri don karɓo sihirin da za ta yawwa ita wayannan ta maida shi akala da raƙumi ko ta ja shi kamar yawwa.
Na'am. Nan ta samu kan shi mai gidan. Masha Allah. Ai in ta samu kan ya zama to ita kaɗai take juyawa.
To ita kaɗai take. To ai banda ma wannan ita ni ina ganin da ɗan sauƙi sauƙi ai da biyayya ma za ta iya ciwo kanshi.
Na'am. Okay.
Akwai mai zuwa a haukata kishiyar, a kashe 'ya'yan kishiyar, a watsa na watsawa da dai sauransu.
Na'am. Sosai sosai.
Kaga wannan dai yana nuna maka cewa
Kuma za ka ga ba wai fa iya kishiya ba, za ka ga wani wajen aiki, wajen kasuwa, wani ya fi mutum ɗan samu da sauransu.
a'a, yawwa ƙwarai, a ce shagon su yana kusa da juna, sai ka ga da daddare ana ta binne binne, a binne jaɓa, a binne kaza.
Ya ga ɗan fishi. Subhanallah.
Eh, amma ba jaɓa ce kaɗai ba, sai an rubuta wasu surkulle.
Sosai sosai. Har ko ka ga an ko dabban ma a ce sai an nemo kala kaza da irin abubuwan nan.
Eh, ko kuma a binne dabba mai rai.
Na'am.
Musamman subhanallah in lokuta ya zo irin na zaɓe da sauran abubuwa, akan yi kaucewa hanya marasa daɗin ji.
Subhanallah.
Eh, ka je a ce a binne jaki da ransa, a binne zakara kwana kaza a tona in yayi an yi kaza dai abin da ba zai eh so ala ayi halin da ya kamata a ce mutane su tsarkake zuciyarsu yadda Allah shine mai bayarwa, su yadda da faɗan Allah ta'ala.
Eh, sosai sosai. To kaza ne. Subhanallah. Na'am.
Malam, kai zaka fassara mana qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal.
Akramakumullah. Masha Allah, ma'ana dai kowa ya yarda cewa babu wani abu da zai same mu sai abin da Ubangiji ya riga ya rubuta.
Wata abin da ake so.
Daman ai ayan nan ta cikin suratul Baqara wadda ta yi bayani daga nan matsafa, ai ta riga ta yi bayani filla filla.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ta kira matsafi da sunan shi na yanka. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin.
Sosai.
Kafaru.
Sannan kuma aya ta yi bayani cewa wannan abubuwan da suke yi daman Allah ya riga ya menene ya kadarta. Amma dai shi yin matsafi ba shine yake menene ba.
Wannan inda aya take cewa wa ma yudaruna bihi min ahadin illa bi idhnillah ne ko sun yi sihirin in ba Allah ya ga dama ba ba zai ci ba.
Masha Allah. Daman to ba zai masha.
To malamin na ganin sai mu dan takaita a nan tunda abin namu taɓa kiɗi ne karatu, duk da an ce a daina cewa kiɗi ko tun taɓa karatu taɓa karatu ko taɓa karatu taɓa hutu, ya kamata ya wadatan sa nasibaka minar duniya.
To taɓa karatu na taɓa karatu taɓa karatu. To hutu, eh, to da zai fi. Na shi kenan, yanzu kenan kana so ka ce mu tafi mu je mu shakata?
Yawwa, ka fahimce ni ƙwarai da gaske.
Daman wai Hausa sun ce wai rai dangin goro.
Sai da ruwa. To ya kamata mu je mu ga wannan fasaha ta zane-zanen.
To shi kenan.
Idan sarkin zane ya shirya ya ja mu je. Na'am.
Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake canyewa.
Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake cinyewa.
Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake fadawa.
Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake fadawa.
Hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake canyewa.
Kai kai ya koma gun matar da ke shiƙa, mayun da ke mai suna can gidan sarka. Kashin rashin haƙuri na sa abar saƙa, saliya karama ce ake kira maraka.
Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake canyewa.
Sharrin mutum mai hana shi ya cin matsaransa, kullum cikin kunci zuciyarsa ke tafasa, ya zamsaniyar ware a cikin ayyukansa, abokai da 'yan uwa nai duka babu mai sonsa.
Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake canyewa.
Alkhairi tudun tsira mai shi katakawa, kullum cikin jama'a shi ke ta shanawa, nishadi na annashuwa dai ba su katsewa, kalami guda taɓi ake mai na burgewa.
Hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake canyewa. Haka na ja aka ce mini makamin mutum addu'a, bar bata lotanka je ka neman sa'a, don wanda ke bayarwa san bai faɗin a'a, almu'udi yana jin kashi ne ka bayarwa. Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake canyewa. Martabar mu yawan taimakon mu gane ɗan uwa, sharri idan kayan shi bai sa ka zama kowa, samun wani munamu ne shi ke zama garkuwa, to mai amfanin jama'a shi ne da dacewa.
Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake cinyewa.
Hana wani hana kai ne ramin mugunta, ƙarshe mai shi yake cinyewa.
Matso kusa kai kallo.
Ga shiri na mako mai girma Afirka a yau.
Ɗan uwa matso kusa kai kallo.
Afirka a yau.
Ga shirin ku yau ma ya bullo.
Afirka a yau.
Zantukan da ke ba da nishaɗi.
Masha Allah, Allah ya saka wa ɗan Fulani dangane da wannan waƙe nashi na ramin mugunta wanda ya bayani dangane da wani maudu'i wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda yake rayuwar mutane ce ma.
Ƙwarai sosai kuwa.
Dole mutum ya kiyaye ramin mugunta saboda idan ka je ka haƙa, shi yasa Hausawa ma suke cewa in za ka haƙa ramin mugunta saboda wataƙila kai ne za ka wannan.
Ka yi shi iya gwiwa. Saboda ka dawo ka faɗa ba.
Sannan ka hana wani, ka san kai kanka ka hana, ko kana ganin kai a zahiri uwa shi ka hana, amma kanka ka hana.
Ƙwarai da gaske. Mm, gaskiya ne. Wanda ka ga hakan yana nuna cewa dai ita rayuwar nan ana tana buƙatar taimakekeniya, ba kawai duk abin da ka mallaka sai ka zauna daga kai sai kai kanka ba, babu wanda za ka jawo ku kulasa tare.
Masha Allah. Mm. Sosai sosai. Ina ai wato in ma ka taimaka wa wani kanka ka taimakawa, ita rayuwar duniya haka Allah ya yi ta.
Na. Haka ne kuma. Sosai kuwa, sosai kuwa.
In ka hana wani kuma kanka ka hana, sai dai a zahiri za a ga uwa ka taimaka mai ne uwa ko kuma shi ka hana.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Allah to ya shirya mu ya kuma sa mu gane abin da yake shine daidai.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
Tunda ina ganin ga babban baƙonmu ya riga ya shigo cikin wannan fili, za mu tafi yanzu zuwa bakin zaren zangon da za mu shiga yanzu kenan.
Mm. Mm. Zangonmu na wanda yake watan warware bakin matsaloli da muke rayuwa a cikinsu. A kullum bakin zare yakan duba me yake damun al'umma sai ya ɗauko ya tattauna a kai. Wani lokaci a tattauna akan abubuwan da suke magana akan gyarayen halayen mutane.
Wani lokaci kuma a duba matsalar da ta shigo wa mutane a ga yadda za a yi a magance ta. Wani lokaci kuma a hangen nesa me yake tunkara mutane sai a yi rigakafi.
Na'am. Ma'ana dai da abubuwan da ake ciki da abin da zai iya zuwa nan gaba.
Yawwa, sai a yi rigakafi a kansa. Inda yau insha Allahu dai a muka karɓi bakuncin Malam Shu'aibu Abubakar Abdallah da za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi amana.
Masha Allah. Amana. Na'am.
Malam, amana ka kalma ce tsohuwa da kusan kowa ya santa, amma kuma ana buƙatan ta daga yau har zuwa a naɗe duniya.
Na'am. Duniya sosai sosai.
In dai son samu ne ana buƙatan ya zamanto al'umma su zamanto masu amana.
Saboda ai ita rayuwa gaba ɗaya ma amana ce, amma dai ga malam nan na san zai yi bayani komai da komai.
Ƙwarai da gaske. To malam, muna ma barka da zuwa wannan fili.
Akramakallahu.
Assalamu alaikum Malam Umar, ya aiki, kuna lafiya? Insha Allah tawfiq.
Alhamdulillah, lafiya kalau, alhamdulillah. Malam, kamar yadda muka yi a matashiya cewa za mu tattauna akan amana. Malamin, wani tambayoyi muke da su a wannan jeri?
Ai ina ga akramakallahu ya kamata a fara mana bayani tun daga ma wai mecece amanan nan.
Ƙwarai da gaske.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Thumma amma ba'd. To alhamdulillah, lalle Malam Umar kun ɗauko wani maudu'i wanda yake mai girma.
Mm.
Ita amana.
Mm.
Da farko dai ita amana wata kalma ce mai zaman kanta wadda ɗan adam ake so ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'ar saboda ya amfani al'umma, ya amfani kanshi duniya da lahira.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amana ita ce wato bayar da wasu haƙƙoƙi kamar yadda aka ɗora wa wanda aka ba.
Mm. Mm.
Haƙƙoƙin nan suna iya zama manya-manya, suna iya zama 'yan ƙanana-ƙanana, amma dai suna iya zama na al'umma gaba ɗaya kuma suna iya zama na ɗaiɗaikun mutane.
Mm. Na'am.
Kamar kai da wani abokin mu'amalarka, ko kai da gidanka, iyali ake nufi, ko 'ya'ya, ko kai da al'umma, ko kai da abin da ya shafi ƙasa.
Mm. Na'am. Kamar dai malam ta shiga ko'ina da ko'ina dai ita ma amana.
Ko ina da ko ina ta shiga.
Mm.
To saboda mahimmancinta aba ce mai nauyi.
Mm.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Mm.
Inna aradna al-amanata 'ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula.
Mm. Mm. Na'am.
Al-aya. A wani guri Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yana bayani akan siffofin masu imani, saboda wanda yake riƙo da ita to tana daga cikin abubuwan da suke cika imanin mai imani da mutunci mai mutunci.
Mm. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki yake magana akan cewa wallazina hum li'amanatihim aw li'amanatihim a wata ƙira'a wa ahadihim ra'un, waɗanda a cikin al'amuransu game da amanarsu tsakaninsu da mahaliccinsu ko tsakaninsu da al'umma ko tsakaninsu da nauyin da aka ɗora musu, to suna kiwon wannan amanarsu ga sun kare ta.
Na'am. Mm. Na'am.
A wani guri Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bi.
Mm. Na'am. Mm.
Al-aya.
Mhm.
Wato Allah yana umarni, yana muku umarni ku bayar da amana ga ma'abota ita, domin ba kowa yake iya riƙe amana ba.
Na'am. Mm.
Wani za ka gan shi da cika ta kamala, ya samu cika da mutunci da komai, amma in aka ba shi amana sai ya tashi ba nauyi.
Mm.
To sai Allah ya ce yana umarni amanan nan a bayar da ita ga ma'abotanta, waɗanda su ne za su iya riƙe wannan amana.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan za a yi hukunci a tsakanin al'umma, to a yi hukunci da gaskiya. Waccan aya ta farko yana cewa Allah ya bijiro da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Ka duba girman sammai guda bakwai, ka duba girman ƙasa wacce ma muke a cikinta kawai, banda ta ƙasa, banda ta ƙasa, banda ta ƙasa har bakwai.
Mm. Mm.
Ka duba duwatsu, masu ilimin wannan fannin suka ce duk dutsen da ka gan shi, komai girman shi, komai torokon shi, komai tololuwar shi a ƙasa, ko dai ya fi haka ko kuma kamar haka yake.
Na'am. Mm.
Na'am.
To duk waɗannan halittun na Allah manya-manya, Allah ya bijiro musu da amanan nan, amma fa abaina an yahmilnaha, suka ƙi karɓa.
Na'am.
Ta yi musu nauyi, wa ashfaqana minha.
Mm.
To amma ɗan adam ta wani ɓangare fa hamalaha al-insan, sai shi mutum ya karɓa.
Tofa.
Karɓar da ya yi akwai hikima aƙalla guda biyu.
Mm.
Na'am.
Na'am.
Hikima ta farko, shi ɗan adam Allah ta'ala ya karrama shi. Walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila.
Mm. Mm. Na'am.
To tunda Allah ya fifita ɗan adam akan kowace halitta, to a nan ba a ma kawo magana aljani ba.
Na'am.
Wa hamalaha al-insan, sai shi ɗan adam ya ɗauka.
Mm. Na'am.
Wannan wata hikima ce ta fifita mutum akan kowanne halitta.
Na'am.
Ta wani ɓangaren kuma, innahu kana zaluman jahula.
Kuma dai.
Saboda shi ɗan adam me yasa ya karɓi amanan nan?
Mm.
Saboda mutum ne wanda ya jahilci al'amarin girmanta, bai san ya take ba,
Mm. Shi yasa ya karɓa.
To.
sai ya ɗaya ya karɓa.
Na'am.
To a gaba idan mutum ya zamanto ya yi riƙo da ita, farko in aka duba annabawa tun kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam, irin su Annabi Yusuf, irin su Annabi Musa, duka al'ummar da suke tare da su, irin su Annabi Hud, irin su Annabi Shu'aib, sun tabbatar da waɗannan mutanen masu amana ne.
Mm. Mm. Kafin ma Allah ya aiko su da manzanci kenan malam.
Kafin ma Allah ya aiko da manzanci kenan.
Na'am.
Kamar yanzu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, idan muka ɗauka a cikin suratul Qasas, Allah Maɗaukakin sarki yana bayanin cewa fasaqalahuma thumma tawalla ila zul wa qala rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir.
Mm. Mm. Mm.
Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uk liyajziyaka ajra ma saqaita lana. To a wannan guri da ya bayan ya shayar da wa'innan 'yan mata, ya shayar musu da ruwa, yawa.
Mm. Ina ganin malam ana ɗan iya mana ƙissar duk da dai lokacin bai da tsayi, amma a ɗan mana ƙissar saboda mutane su ɗauki sura kamila.
To sai yawa. To sai ya taho da ainihin ya zauna a zaune bayan ya shayar musu da ruwa kuma ga dabbobinsu sun tafi.
Na'am.
To bai taɓa su ba, bai musu wata magana marasa kyau ba. Ga su 'yan mata ne kuma ga shi saurayi ne,
Shi kuma saurayi ne. Na'am.
Na'am.
yana da buƙatar ya ɗan latsa, ya ɗan yi magana ko ya ɗan taya.
Mm. Mm. Mm.
Bai yi wannan ba. Tsakanin shi da Allah shi ya riƙe amanar imanin shi.
Allahu akbar.
Kawai sai bayan ya zauna yana yi wa Allah godiya akan wannan hali da ka bashi, da Allah ya bashi na barowa daga garin da yake, ya gudo saboda ana nema a kashe shi, ya zo wani guri kuma a cikin wannan halin har ya taimaki waɗansu masu rauni.
Ana neman a kashe shi. Mm.
To ɗaya cikinsu sai ta dawo. Tamshi alistihiya, ta ce mishi babanmu yana kiranka, inna abi yad'uk. Ba komai yasa yake kiranka ba, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, saboda ya biya ka ladan shayarwar da kai mana na dabbobi. Shi ba don a biya shi ba, yayi ne don Allah.
Mm. Gaskiya.
To a taƙaice dai suka tafi. Da ya bi ta suna tafiya suna tafiya har suka zo gurin wannan dattijo wanda mafi yawan malaman tafsiri sun nuna Annabi Shu'aibu ne.
Mm. Mm. Na'am.
Waɗansu daga ciki kuma suka nuna dattijo ne dai mai amana.
Mm. Tunda aya bata kira suna ba, bai kamata a ce an ayyana ba.
Yauwa, tunda bata kira suna ba. Yauwa. To shi kenan fa da ya zo gurin fa ƙassa alaihil ƙasas, sai ya ba shi labarin duk abubuwan da ya faru.
Na'am.
To har dai ya yi alkawarin cewa ita yarinyar sai ta ce, ya babanmu, wannan bawan Allah mutum ne mai amana. Ya abati ista'jir inna khaira man ista'jarta ilai laqawiyyun amin.
Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin.
Wato duk wanda za ka yi ainihin yarjejeniya da shi ta harkokin shayarwa na dabbobi ko zama a gidan nan naka ya kula da wasu al'amura, to bai fi wannan mutumin ba.
Na'am. Allahu akbar.
Masha Allah.
Saboda bawan Allah nan laƙawiyan yana da ƙarfi.
Mm.
Abin da ake rufe rijiyar nan ƙarti wajen nawa ne suke taruwa su ɗage shi, amma shi kaɗai kawai ya yunƙura ya ɗage abun.
Na'am. Mm.
Kaga yana da ƙarfi, in za a nemi aiki a ba wanda ya iya.
To akramakumullah, Allah ya saka
Na'am.
Daga nan sai kuma ta ce
alkhairi.
Na'am, malam, a nan za mu rubuta wani abu mu aje da za mu zo kan shi.
laƙawiyin
Amana tana da alaƙa da shugabanci ko jagoranci.
da shi. Yauwa. To a
Ai tambayar da malam ya
To mu ci gaba. Na ayi ƙwarai da
taƙaice dai sai ta
kenan.
gaske za mu zo kan shi.
ce to kuma amintacce ne bayan ƙarfi da yake da shi, to kuma amintacce ne.
Allah. Mm.
Ya kika gane amincin shi? Bai yiwuwa muka taho muka ratso dajin nan ni da shi sai Allah.
Mm.
Amma mutumin nan bai yi wani kwaɗayin yi min wata magana wadda ta saɓa ma harkokin tarbiyya ba.
Allah.
To kaga wannan aminin ne,
Ma'ana wannan ita ma wata siffa ce
Mm.
amintacce, siffa mai kyau.
daga cikin siffofin amana.
Na'am.
Masha Allah.
Sannan Annabi Yusufa kaga waɗanda suka ainihin sarkin nan Abdulaziz bayan ya fito daga gidan yari ya bayar da labarin abubuwan da za su faru a ƙasar, sai yake nuna cewa to kai mun riƙe ka domin kai mai aminci ne, kana da amana.
Mm. Mm. Mm.
Me amana? Ita Bilkis abin nan wannan Zulaika
Zulaikha ko a ce
Na'am.
matar Fir'auna ko matar sarki, ita ta fito da amanar shi ta ce yanzu fa zan faɗi gaskiya.
matar Aziz. Mm. Mm. Al'ana hasasal haqq.
Ni ce na neme shi, shi kam ba shi da laifi.
Mm. Mm.
Masha Allah.
To wannan amanar da ya riƙe ta zama a cikin gidan shugaban shi ba tare da ya keta gona da iri ba, kaga wannan amana ce babba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan in muka duba Annabi Hud yana gaya ma mutanensa cewa ni game da abin da aka aiko ni, to mutum ne amintacce, ba zan so in sanya ku daga cikin abin da ba shi ne shiryarku ba ko kuma ba shi ne mafita ba.
Kuma ba zan karɓi wani abu a wajen ku ba.
To ba zan ma karɓi wani abu na sakamakon lada ba.
Mm. Allahu akbar.
To kaga duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke su a ita amana, wato aba ce wadda an ce za a yi magana a kanta tana da faɗi kuma tana shiga cikin kowanne abu.
Mm. Kowane abu. Sannan ina ganin malam hakan ya sa ɗan adam yana da buƙatar ta kullum da kullum.
Na'am.
Bismillah Malam Aminu.
To ai shi yasa da ko kuma malam za mu je yanzu ya fara kawo mana siffofin mutum mai amana, tunda na ga amana ko ina ta shiga, sannan kuma sai mu dawo mu duba ɓangaren amana da shugabanci, amana a zamantakewar mu, miji da mata, iyaye da yaransu da sauransu.
Mm. Mm.
To kaga kaman idan muka yi magana akan amana ko siffofin mutum mai amana. Shi mutum mai amana da farko wata kalma ce wadda ta yi kusa da imani.
Na'am.
Na'am.
Akar makalla duk da in mun dawo Malam Aminu sai ka tuna mana a cikin maganar da muke ta amana Alƙur'ani muka kawo annabawa, inda za mu dawo rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka kafin a aiko shi har sai da aka mai laƙabi da
Na'am. Masha Allah. Amintacce gaba ɗaya.
Dama ai ka gani wato imanin da muke so mu yi magana a kan shi, Annabi alaihi salatu wassalam da ya taso da tarbiyyar shi mutum ne mai gaskiya kuma mai amana.
yau. Na'am malam zai wani. Mm. Mm.
Wannan ya sanya har Khadija kafin ta aure shi radiyallahu anha ta ga mutumin nan yana da natsuwa, ta sanya shi harkoki a cikin dukiyarta tare da wani ɗan uwanta.
Mai sara.
Na'am.
Mm.
To kaga a nan duk abin da ya je ya zo sai ya kare wannan amanar, ba za su taɓa ba. Sai
Na'am.
Mm.
su kawo mata ga irin albarkar da aka samu, in asara ce ga irin abin da aka samu, wanda malaman tafsiri ba wani wanda ya ruwaito cewa sun taɓa janyo mata asara.
Mm.
Na'am.
Sai dai riba.
Saboda albarka ta Annabi alaihi salatu wassalam, ga shi bai fara wa'azi ba,
Sallam.
Mm.
amma mutum ne mai aminci da gaskiya. To duk abin da zai sai ya ga me za a samu kuma me za a haifar.
Ko malam lokacin nesa ake zuwa dukiyar ƙasashen ake kawo ta ba mai gano su sai Allah.
Nesa a keta raƙuma, a keta daji, a hau raƙuma, a keta daji, a keta duk wani tudu da tsauni da kwazazzabo da ruwa da iska da sahara irin ta Larabawa.
Mm. Mm. Mm.
Amma duk wannan ya sanya sai su riƙe amana, ba za su zo su ce ga shi abu da kaza muka samu su ɓoye wani abu ba.
Mm.
Wannan ya sanya jubilatin nufusu ala hubbi man ahsana ilaiha. An gina rai akan son wanda yake kyautata mata, sai ta ga to wannan ya ma kamata fa ta aure shi.
Masha Allah.
Saboda duk babban mace inda aka samu ta auri mai ƙaramin shekaru, ita an ganinta wayo ta mishi, to ya kamata ta aure shi.
Allahu akbar. Mm.
Kuma ta yi masa tayi, shi ma Allah ya ƙaddari matar shi ce uwar 'ya'yan shi, bai ƙi ba.
Mm.
Aka yi wannan auren.
Allahu akbar.
Gashi aure ne aka yi shi kafin ya fara wa'azi na Islama na Musulunci, amma sai aka yi shi akan al'adun Larabawa waɗanda Musulunci bai hana ba, da
Mm. Allah.
Masha Allah.
yadda na gaba da ita da kuma wani abu na bayarwa kamar sadaki wanda ba haka nan kawai ya zo ya ci gaba da zama da ita ba.
Mm. Mm.
Aka yi wannan auren.
Gaskiya ne. Na to malam ina ganin a nan sai mu juya makan batun da kuka fara da Malam Aminu na siffofin mai amana wanda ka so ka alakanta mana ita da imani. Na so ne mu gama amana a cikin Qur'ani, duk da dai in muna tafiya abin zai ci gaba da zuwa, amma dai da kuma siffofin amana a wajen
Na'am.
Wato siffa mai amana, kamar muka ɗauka daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam,
annabawa. To yanzu mun gama da shi. Mm.
Sallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya aiki mutum da dirhami.
Ya siyo mashi wani abin yanka kamar rago.
Masha Allah.
Mm.
Ya tafi ya siyo wannan dabbas. Da ya dawo, kafin ya iso cikin garin Madina, wani ya gan shi ya ce wannan fa? Ya ce ai na sayarwa ne. Ya ce ka sayar min da shi. Ya ce nawa za ka saya? Ciniki ya kaya dirhami 2. Ya karɓi kuɗin. Kaga riba a musulunci ya halatta.
Ƙwarai.
Ya karɓa. Ya sake komawa kasuwa. Ya sake siyo wani mai daraja kamar wannan. Ya taho ya zo ya kawo ma Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce ga dabbas kuma ga dirhaminka.
Masha Allah.
Annabi ya ce ya aka yi haka sallallahu alaihi wasallama? Ya ce ai kaji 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 abin da ya bayar, abin da ya faru. A wannan sai aka fitar da wasu hukunce-hukunce masu yawa kaɗan daga ciki.
Na'am.
Amanan mutumin nan, saboda me ya ginu a hannun tarbiyyar mai amana.
Mm.
Shi kanshi Annabi alaihi salatu wasallam mai amana ne.
Gaskiya. Mm.
Masha Allah.
Sannan yawa sai ya samu tarbiyya mai wafaqidu li shay'in
Ma'ana dai wata siffa ta siffar mutum mai amana dole sai ya samu tarbiyya a wajen mai amana.
Mm. La yu'tihi.
la yu'tihi li ghairihi, wanda ba shi da abu ba ya iya ba wani.
Na'am. Mm.
Sai ya zamanto ya samu wannan tarbiyyar ta amana, shi ma sai ya riƙe wannan ya zo ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. A nan in muka zo faɗaɗawa malam za mu ji alaƙa amana da kasuwanci kenan ita ma
Gashi to
Insha Allah.
yanzu mu ɗora.
kaga abu ne wanda Annabi in ba gaya mishi aka yi ba, in Allah ya so ya sani sai ya aiko mala'ika ya gaya mishi, amma dai bai aiko ba.
Eh. Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Amma sai Annabi sai sahabin ne ya ce ga abin da ya faru, ya ba shi dirhamin shi kuma ya ba shi wannan abin da aka aike shi ya siyo.
Mm.
Masha Allah.
Na'am.
Kaga nan riƙo da amana sai ya sanya me sai sahabin nan ya sake samun daraja gurin Annabi alaihi salatu wassalam, saboda mutumin nan mai amana ne.
Na'am. Masha Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Abubuwa da muka ɗauki Abu Ubaida bin Jarrah radiyallahu anhu,
Masha Allah.
Na'am.
abubuwan da aka dinga samu na harkokin yau da kullum, har Annabi ya ce Abu Ubaida aminu hadhihi umma, shine amintaccen wannan al'umma, ya samu wannan qualification ɗin, wannan matsayin.
Na'am.
Mm.
To ita amana haka take, idan ka riƙe ta kana ganin ba za ta zuba maka da mutunci ba, za ta janyo maka mutunci da karamci, za ka samu ɗaukaka.
Mm. Na'am.
To siffar da ake so ka siffantu da ita, wato kamar yadda muka ce tana shiga guri da yawa, gurare da yawa.
Mm.
Imani, tarbiyya wajen mai amana.
To kaman idan muka ɗauki, tunda muna magana akan siffofin,
Na'am.
Mm.
kai ɗan adam mutum da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka samu wani matsayi, ɗan ƙarami na cikin gidanka ko babba na al'umma gaba ɗaya, to kada ya zamanto an samu wani dalili a tare da kai na cin amana, saboda wannan abun zai shafi mutuncinka, zai shafi addininka.
Na'am. Mm.
Sahabin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuɗuba, ya ce ya Rasulullahi mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Annabi ya ci gaba da kuɗubar shi, bai magana ba. Ya sake zagayowa ya ce ya Rasulullahi mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kuɗubar shi, yana ta magana akan abin da maudu'in da yake magana. Sai can an jima ya ce aina uradu sa'il an sa'a, ina mutumin nan mai tambaya akan tashin kiyama? Ya ce ha ana za ya Rasulullah, ya ce gani ni ne. Ya ce idza dhuyyatul amanatu fantazir sa'a, idan aka tozartar da amana, aka wulaƙanta ta, aka ɓalɓantar da ita, to fantazir sa'a, ko jira tashin kiyama ya taho.
Masha Allah.
Mm.
Ya ce yawa alama ce tashin kiyama idan aka wulaƙanta amana.
Ma'ana alama ce ta tashin duniya.
Ya ce fa kaifa ida'atuha, yaya ne wulakantar da amana ya Rasulullah? Ya ce idza wukila al'amru ila ghairi ahlihi, idan aka wakilta wani al'amari, kowane al'amari akan mutanen da ba ma'abota wannan al'amarin ba, to an dayyar da amana, an tozarta ta.
Mm.
Masha Allah.
To
Akan
Malam kenan yanzu alamun tashin kiyama malam sun fara bayyana.
Allah ya kyauta. Sai dai to sun da yawa ma sun fara bayyana, amma da yake yanzu an riga an shiga wani hali.
Astaghfirullah. Malam sun fara bayyana malam. Eh, na'am. Mm. Na'am.
Al'umma yawanci ita amana dama imani shine yake tuƙa ta, yake tabbatar da ita a jikin mai ita.
Mm. Na'am.
To in mutane suka zama suna jin tsoron mahaliccinsu, to za su iya riƙe wannan amana.
Mm.
Idan ya zamanto ba sa
Akaramakallahu.
Mm.
jin tsoron mahaliccinsu, sai su yi ta tozartar da wannan amana.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Daga cikin bayanan nan naka za mu iya cewa yana daga cikin siffofi na mutum mai amana mutumin da yake bawa ko yake ajiye abubuwa a guraren da ya kamata a ce an ajiye su.
Shi ne dama wada'u kulli shay'in fi mawdi'ihi, wato adalci kenan, to
Mm. Na'am.
Wato
amana za ta shigo.
Mm.
yanzu mun ɗan shige wato siffa ta biyu, sai na so in yi wa malam tambaya dangane da cewa yana daga cikin siffofi na mutum mai amana mutumin da ya samu tarbiyya a wajen mai amana. A hali da muke yanzu na zamantakewa, mafi yawanci abin da yake sa mutane da yawa suke rasa amana shine in ma saboda wajen ɓangaren tarbiyya.
Na'am. Haka ne.
Yaro tun yana ƙarami mahaifiyar shi ya ga tana yin wasu abubuwa da ya saɓa wa amana, don haka shi ma zai tashi akan wa'innan abubuwan.
Sai ya riƙe wannan shi ma.
Mm.
Sai na so in ji ko malam zai ɗan ja hankali dangane da wannan ɓangare na tarbiyya.
Mm.
Dangane shin kuma akwai wasu hanyoyi ma da ko da mutum ba shi da amana daga baya, masha Allah, a ɗora shi akan
Ya koya ma yara ko shi ma ya koya ya zama mai amana.
Kamar yadda ya tabbata, Larabawa suna cewa inna sha'ata saghiri ala shay'in taj'aluhu mutatabbi'an bihi wa man ughfila fi sigari kana ta'dibuhu fil kibari asira.
amana. Na'am. Na'am. Subhanallah.
Tashin yaro akan wani abu yana sa ya ɗabi'antu da wannan abu.
Na'am.
Wanda aka rafkana ba a yi mishi tarbiyya ba yana ƙarami, to tarbiyyar shi in ya girma za ta yi wahala.
Shi ne da Hausa muke cewa ice tun yana ɗanye ake
Yau ake lanƙwasa shi.
Lanƙwasa shi. Mm.
To ice tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi a game da al'amarin tarbiyya. Idan ya zamanto ita amana duk yadda za ka yi magana a kanta sai ka ga tana tare da gaskiya. Saboda kishiyarta ita ce ha'inci. Ha'inci kuma ba ka yi gaskiya ba ka zama mai ha'inci, ka ci amana ka zama wanda ka yi ha'inci.
ma'ana kowanne yana tafiya da ɗan uwan shi.
To sai ya zamanto cewa mutane kamar al'umma, iyaye, tunda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ya faɗa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi.
Wa
Mm.
To kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka ba shi, sai ka ɗora yaro akan amana. In ya tambaye ka mece ce amanan nan, ka ce mishi amanan nan ita ce abin da in ka riƙe shi ka yi shi ba ka yi ha'inci a ciki ba, to za ka samu lada.
Mm.
Idan kuma ka yi ha'inci a ciki, mutuncinka zai zube kuma za ka ɗauki alhaki. Kamar yanzu tunda muna magana ne akan yaro, yaro akwai daga misali shekara 5 abin da ya kai kamar shekara 15
Na'am.
Na'am.
misali. Ɗan firamare sai ɗan uwan shi ya ɗauki jaka ya fita ya tafi makaranta. Bai karɓi kuɗin tara ba.
Na'am.
Mhm.
Sai ka ba ɗan uwan shi misali kuɗi ka ce ka raba biyu ka ba wa na rabi.
Mhm.
Ka ga wannan an danƙa mashi me?
Amana.
Amana.
Mm.
Da ya tafi ya je aka tashi break ya cinye kuɗin nan kawai ya share bakinsa. Bai san an ba da ba.
Daman wancan bai san an ba da ba. Mm.
Da suka dawo gida, "Mama ni yunwa nake ji." "Ah, wane bai baka kuɗin tara ba? Kai ka fice da wuri kana sauri kar ka makara." "A'a, ni bai bani ba." A kira shi, ana kiran shi. "Kai ina kuɗin da aka baka aka ce ka ɗau rabi ka ba wannan rabi?" "Eh wallahi sun faɗi."
Kame kame. Mhm.
Ka ga sun faɗi. Ka ga yayi ƙarya kenan.
Na'am.
Sosai.
Na farko ya ci amana. Na biyu sun faɗi.
Mm.
Lokacin da zai ce sun faɗin nan ba zai iya ƙura wa mahaifiyar ido ya ce sun faɗi ba sai ya ɗan
Ma'ana ba su faɗi da
Mm.
kau da kai.
gaske ba kenan.
Kuma in faɗuwan gaske ne zai iya faɗa ma ɗan uwan wane an ba mu kaza fa ya ɓata.
Ka ga yauwa amma ya faɗi. To ka ga kenan tun daga nan yaron yana da kyau a nuna mashi kai ka je in ka je ka ba wa na kaza.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Amma fa ka sani Allah yana kallon ka.
Mm.
To akramakallahu, wato da ka ce ka sani Allah yana kallon nan naka, sai ka ƙara kawo wani maudu'i.
Allah yana kallon ka. Yauwa.
Wato akwai wani abu da iyaye suke wajen tarbiyya.
Mm.
Wai yaro tun yana ƙarami sai mahaifiyar shi ta ce in zai fita duk abin da kake ina ganin ka.
Yauwa to wannan yauwa
In ya dawo gida lokacin yana ƙarami yana tsoro. Sai ya girma sai ya gane fa ba haka ba ne ba.
ya fara girma.
Don haka sai ya samu damar ya yi abin da ya ga dama.
Yauwa. To kenan ka ga abin da ya kamata tun farko a sa ma yaro cewa akwai fa Allah.
Mm.
Wanda shi ne ya isa yake kallon mutum a duk inda yake kuma yana ba abin da yake shamakance shi tsakanin shi da bayansa.
Mm.
Ma'ana tun yaro yana ƙarami ba wai sai ya girma ya fahimci hakan ba.
Tun yaro yana ƙarami. Lokaci akwai daga cikin salihan bayi suna tafiya da ɗansa.
Akwai la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Na'am. Mm.
Sai ɗan nan akwai wata itaciyar Larabawa ana ce mata tibin, sai ya ɓalle wannan ganyen.
Mm.
Da ya ɓalli wannan ganyen sai baban shi ya ce, "Ah, Ya kai haka? Sai ya ce ai ba wanda yake kallon mu, mai ganyen nan baya nan. Sai ya ce to ai baban mai ganyen yana kallon mu. Ya wato ba baban mai ganyen ba, ubangijin mai ganyen yana kallon mu, shine Allah kenan.
Mm. Mm.
To kenan yaron sai ya riƙa tunanin to wane ne ubangijin mai wannan ganyen? To shine wanda ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicci mai ganyen, shine Allah.
Mm.
Sannan muka duba jariya ta Umar bin Khattab a lokacin da aka samu wata mas'ala, sai ba asalin jariyar Umar bin Khattab ba ce, jariya ce a gidan bawan Allah daga cikin sahabbai, amma tana aiki a tare da uwar gijiyarta.
Na'am. Mm. Mm.
Sai take nuna mata cewa wannan nonon madaran nan a ƙara mata ruwa domin mai in aka je kasuwa a samu ta kawo kuɗi da yawa.
Mm. Mm.
A karya amana, a yi ha'inci,
A ci amana.
Mm.
a ci amana. Sai take cewa aiko in Amirul Mu'minina ya gani za a samu matsala. Saboda Umar bin Khattab radiyallahu anhu har kasuwanni yana bi ya dudduba menene yake faruwa
Masha
Mm.
don riƙon amana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ban musu.
Mm.
To a wannan hali sai ita uwar gijiyar take ce mata, ke Amirul Mu'minina ya za a iya ga wannan?
Mm. Mhm.
Ai ba zai gani ba. Sai ta ce mata idza lam yakun al-amir al-mu'minina yarana fa inna rabba amir al-mu'minina yarana.
Allah.
Idan shi Umar baya kallon mu, shugaban musulmi, to ubangijin Umar yana kallon mu.
Na'am.
To kaga kenan ta'allaka ko kuma ƙulla zuciyar yaro ko abun nan game da al'amarin Allah, to shine zai sanya ya riƙe amana, ya ji tsoron cewa ba zai tozartar da ita ba.
Amana. Mm. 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 Na'am. Na'am. Malam gaba ɗaya abin da mm.
Amma in ka nuna ina kallon ka duk inda kake, to kamar yadda malam ya faɗa, in ya fara girma sai ya gane ashe abin dodorido ne, mama tana gida yauwa.
Eh. Mama tana gida ne fa a kunne, ba ta ganin abin da yake wajen gida.
Ko kuma zai iya dawowa ya ce mama ni littafi na ya faɗi ko kuma wani abu na ya faɗi.
Eh.
To me yasa baka duba ba? Kaza kaza. Ya ce kika ce duk kina ganin mu yauwa, tunda kina
A yake lokacin ana yaro ne
Eh.
ganin mu a ina ya faɗi.
baya gane.
Na'am, to ka gani. Malam gaba ɗaya abin da ya rage mana bai wuce minti 5 ba, akwai wasu wato point masu muhimmanci da na so mu ɗan duba, alaƙar amana da shugabanci da kuma matsayin amana a cikin kasuwanci.
Allah ya kyauta. Allah sarki.
Abin da nake so mu duba wancan hadisi da yake nuna cewa idan aka tozartar da amana alƙiyama ta zo, tozartar da ita shine ɗora mutum yauwa.
A jira tashin ƙiyama. A ɗora ta waɗanda ba su.
To malam wannan jagoranci yana shiga ciki, naɗawa mutane.
Jagoranci yana shiga ciki amma akwai larura.
Na'am. Mm. Mm.
Larura shine inna la nuwalli amrana man talabahu.
Mm.
Wanda ya nemi mu bashi al'amarinmu, in ji Annabi ya ce ba za mu bashi ba sai mun duba wanda ya cancanta.
Mm.
To amma a yanzu da al'umma suka lalace, waɗansu daga ciki kuma mafi yawanci.
Mm. Mm.
To idan mutum aka ga mai amana ne, ya halatta a zo a bashi shawara ya fito a matsayi kaza domin jama'a su zaɓe shi ya kare amanar al'umma.
Na'am.
Ko kuma shi a ganin shi zai iya karewa.
Mm.
To a lokacin da al'umma suka lalace zai iya ya fito ya nuna cewa a bashi a gani.
Ya kamata sai mm. Mm. Na'am. To a nan malam kamar akwai wannan hadisan suna ma wanda yake da rauni, wanda ya san cewa shi ma inda ya shiga sai dai ya narke, cewa to yayi taka tsantsan kenan ya tsaya matakin.
Dama yanzu kamar sahabbai radiyallahu anhum lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya rasu, da Umar ya fito ya yi magana ya kare cewa duk wanda ya ce Annabi ya rasu sai ya sare shi.
Mm.
Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya leƙa ya je ya buɗe ya ga ya rasu ya shafe shi ya fito ya ce wanda yake bauta ma Annabi, Annabi ya rasu. Wanda yake bauta ma Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa.
Mm.
Ya karanta aya wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin.
Rasulun qad khalat min qablihi rusul. Mm. Mm.
Muhammad ba kowa ba ne sallallahu alaihi wasallama face manzo ne Allah ta'ala ya aiko shi. Idan ya mutu ko kuma an kashe shi shikenan sai ku ja baya ku daina bauta ma Allah.
Mu kashe shi.
To duk wanda ya ja baya ya ƙi Bauta ma Allah bai cuci kowa da komai ba, kanshi ya cuta.
Mm. Mm.
Allah zai saka wa masu yi ma Allah godiya akan halin da suka tsinci kansu. Saboda haka Abubakar radiyallahu anhu da aka yi maganar shugabanci, kaga ya san wannan amana ce, amma bai ce ku bani ba.
Mm. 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 Allahu akbar.
Sai ya fitar da kuɗubar shi da ya yi, sai ya ce amma ina gane muku waɗannan mutanen guda biyu. Ya kawo Umar bin Khattabi, ya kawo Abu Ubaida.
Mm.
Sai Umar ya ce ya haka zai kasance alhali ga ka?
Allahu akbar.
Kaga bai ce ai yanzu tunda annabi ya rasu shikenan ni zan riƙe ba.
Mm. Mm.
A'a, cewa yayi a riƙe waɗannan mutane a cikinsu a zaɓi wanda zai riƙe wannan shugabanci.
Na'am. Mm. Mm.
Sai Umar bin Khattabi ya ce ai haka ba za ta faru ba, ga ka kai ɗin dai kai ne wanda za ka riƙe.
Mm. Wato malam dai wannan asali ne a wajen neman jagoranci ko da yaushe idan naɗi mutum zai yi ya naɗa wa mutane mai amana, ko da mai anguwa za ka naɗa musu, idan zaɓe za ku yi kuma ku ƙoƙarin zaɓo mai amana.
Yawwa, yawwa, wadda mai amana. Yawwa, kana yawwa, ku zaɓi mai amana.
Ma'ana ku kanku mutane sai
Ana
Yawwa,
kun zaɓo mai amana kenan.
na'am to ba.
yawwa shi ne. Saboda shi mai amana, shi daga cikin siffar shi shine ba wanda yake shakka sai Allah, ba wanda yake jin tsoro sai Allah.
Mm. Allahu Allahu akbar.
To wannan Allahn nan da yake kallon shi a duk inda yake kuma yana tare da shi, to shi ne zai ji tsoro ba zai keta wannan mutuncin na amana ba.
Mm. Na'am.
To shi ne.
To yayi. Malam, ana nuna mana cewa lokacin da aka ɗiba ma wannan zama ya ƙare, amma tabbas magana akan amana tana da daɗi, musamman idan muka duba halin da muke ciki a yanzu.
Haka.
Wataran dai in muka samu dama la'alla ma iya zuwa mu faɗaɗa sauran jawanibi da malam ya riƙa mana dama a dunƙule wani lokaci mutum ya sani iyalansa ma da aka bashi amana ce
To insha Allah. Insha Allah. Haka.
Na'am.
har dai zuwa sama. Insha Allahu masu kallo, anan za mu yi sallama da malam kuma masa godiya, sai mu je mu saurari tilawa ta Alƙur'ani mai girma inda za mu saurari Sheikh Ali Abdallah wanda zai karanta mana abin da ya sawwaka cikin Suratul Hujurat.
Sha'ari Jabir. Suratul Hujurat.
A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Jikan Sheikh Ali Abdullah Jabir, babban malami makarancin Alkur'ani daga ƙasar Saudiya, wanda malam suka sa mana muka ji wannan tilawa tashi wadda ya karanto mana wasu ayoyi daga cikin Suratul Hujurat, wanda wannan sura ce wadda take babba, wadda a cikinta ta tattaro wasu hukunce-hukunce tun daga mafariya ta fara bayani dangane da hukunce-hukuncen yin magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ma za mu iya cewa har a yanzu yadda ya kamata mutum ya dinga mu'amalantar maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Bayan nan ta tattauna dangane da hukunce-hukunce na idan labari ya zo wa mutum, ko in ce ma gare mu zan ce, ko kuma ga 'yan jarida da sauransu, yadda ya kamata idan labari ya zo yadda za a yaɗa shi da sauran bayanai.
Idan
Sannan kuma ta tattauna dangane da hukunce-hukunce da suke bayani dangane da idan an samu wata rigima ko an samu wata sa'insa a tsakanin musulmai, yaya ya kamata a bi don a yi menene a warware wannan matsala.
Warware wannan matsala. Sannan malam, har yanzu dai wannan sura ta Suratul Hujurat da malam ya karanta mana Tana koyar da mu ladabin cewa mutum ya iya harshensa, kada ya sake riƙa wa mutane izgili. Ta yiwu ma wanda mutum yake ma izgilin ya fi zama masoyi a gun Allah fiye da yau.
Masha Allah. Shi ne ya fi shi sama da wancan.
Sosai sosai kuwa. Sannan kuma ayat tana magana akan cewa idan matsala ta ɓarke tsakanin musulmai to sulhu ake yi, ba kawai taimaka ma ba ƙara iza wutar rikici ake ba.
Masha.
Sai a kira wannan ɓangaren, sai a kira wannan ɓangaren.
Na'am.
Idan aka ji na kowa to sai a yi ƙoƙarin cewa to ku daina rikici, bai da kyau. Har ma musulunci ke koya mana cewa idan aka yi sulhun sai wasu suka ƙara ɗaukan makami cewa su ba su yadda ba, to a nan ku kuma sai ku haɗu gaba ɗaya ku nemi murƙushe su.
Sai a koma kansu.
To in suka ga haka sai su dawo.
Subhanallah.
Kamar wannan zai nuna mana cewa addinin musulunci addini ke buƙatan haɗin kai.
Wato sosai sosai. Ai haɗin kan shi ne addinin musuluncin ma.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Sannan ayoyin daga ƙarshe tunda sun buɗe da ladabin magana ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sun rufe da wajen su ya nuna alaika ina jin an aslamu ko kuma wancan suratul Qaf ce.
Sa. Masha Allah, nan ne. A nan ɗin ne dai ya nuna alaika an aslamu.
Nan ɗin ne ko? To kaga a nan ayoyin suna koya mana bambancin musulunci da imani.
Na'am.
Matakin farko shine mutum ya zama misali musulmi, to ya samu matakin imani har akai matakin ihsani kamar yadda ya zo a hadith Jibril alaihi salam da yake tambayan annabi har aka je kan menene ihsani.
Musulmi daga nan kuma. Na'am. Na'am. Eh, ihsani, masha Allah.
A nan malam kenan alkur'ani da ake ta yawan karanta mana da sanya mana shi, so ake mu yi tadabburin abin da.
A daman aslan wai karatun Ƙur'ani ba wai don kawai ka ji ba ne ko kawai don ka biya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bari ana so ka dinga hankaltar me yake zuwa da shi na hukunce-hukunce don ka yi amfani da su. Wannan shine sababi ko kuma abin da ya sa ma aka saukanta da shi Alƙur'ani.
Na'am. Na'am, wannan haka ne. Sannan a taƙaice malam ina jin abin da za mu rufe, Saudiya muna kawo mutane malamai da Allah ba tare da mun ɗan faɗi dogon abu akan su ba dai shi Sheikh Ali Abdullahi Jabiri ɗaya daga cikin malamai ne a Saudiya, wanda kusan abin da ya sa malam ya shahara shine limanci a masallacin Al-Makka, masallaci mai alfarma na Makka, wanda malam liman ne kuma ya daɗe na ba da gudunmawa, ya ɗan taɓa barin limanci da ya tafi wata ƙasa, ina jin ko Kanada cikin da ƙasashen yammacin duniya, saboda wani uzuri. Daga baya malam ya dawo ya ci gaba da ba da gudunmawa. Masanin fiƙihu ne, musamman fiƙihul muƙaran da ake cewa, da abin da ya shafi usulul fiqh da dai sauran ilimummuka da suka danganci fiƙihu.
Masha Allah.
Bayan sanin shiga Alƙur'ani, malam ya rayu har zuwa shekarar 2005, inda a cikin irin wannan wata na Disamba Allah ya karɓi ran malam. In ban manta ba malam ya rasu ranar 25 ga watan Disamba na shekara ta 2005. Shekaru nawa kenan yanzu malam? An kai shekara goma sha kusan biyar ko 2015, yau shekara wajen 14 an tasamma shekara 14 kenan da yanzu da rasuwan malam.
To dubu biyu sosai sosai tunda yanzu muna 19. 14. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ladan wannan karatu, ya kai haske kabarinsa.
Amin, amin. Amin.
Malam Aminu, kullum kuna ce mana rai dangin goro ne sai da ruwa.
Eh
Malam ya mana wa'azi mai ratsa zuciya a wannan ayoyi.
sosai sosai.
Mun dan faɗi ma'anonin, ko in ce gundarin ina ayoyin suka dosa, don ba zan ce mun fassara ba.
Sosai sosai.
To yanzu kuma sai mu dawo mu duba abin da ya kamata mu shaƙata da shi.
Mu shaƙata. To yau ina ji muna nan dai a gidan wutar lantarki.
Yau mu shaƙatar tamu ta mece ce Malam Aminu? Har yanzu dai?
Amma dai yau mun zo da sabuwar to na fi so ne wai ya zamanto wai mutum da kanshi ya gani.
Fasaha. Ko ya gani. To ai Malam Aminu, ku matsalar fasahohin naku ne sai in ga dicci da ƙarfi ne da hannu ake yi.
Eh to shi kenan.
Ni na fi sai in ga kun kawo manyan injimummuka suna ta buga abubuwa.
Ai wai aka ce daga nan ake farawa.
Kenan.
Wai in ji wai kuturu ya ga mai ƙyasbi ya ce ai daga nan.
Kesbi.
To amma dai wannan ɗin shi kanshi wata fasaha ce wadda daga nan dai kowace fasaha daga nan aka tashi ko su wanda yayi wannan yayi ƙwan fitila da sauransu.
Muka fara kaɗa Bahaushe. Na'am.
Ai da hannun da sauransu aka fara sannan kuma sai aka je ana yi da injina. Sai an yi injinan sannan su kuma sai su dinga yi.
Gaskiya ne. Ok, lalle haka ne kuma fa ƙwarai.
So muke to mu hau ta kan matattakala sai muyi sama.
Shi mu ok, yayi yayi. To in haka ne gaskiya mu gyara zama domin kallon wannan fasaha wacce za mu gani mu ƙaru da ita akan abin da ya shafi wutar lantarki. Kullum zaƙulo wannan fasaha shine ka yi amfani da abin da Allah ya sare maka komin ƙarancinsa, abin da ka gama ma amfani da shi maimakon ka yadda gwangwanin ko kwalin ko jarkar ko ma dai marfi da dai sauransu.
Na'am.
Kusan su ne fasahohin namu suka ƙunsa.
Shi sa ake cewa ma wai uwa babu wai shara.
Eh, babu shara, babu shara sosai.
Babu shara komai yana da amfani.
To mu je mu ga wannan fasaha tamu ta lantarki.
Laifin daɗi.
To ƙarewa.
Ƙarewa.
Masha Allah.
Kaga wanda Aminu, wannan jarka ce fa da ake zuba mai a ciki, ina jin ko wani abu dai na saidawa.
Eh, ta mai dai an gama amfani da man?
Eh, an gama amfani amma ba a yarba, kamar yadda ɗazu kake mana ba bola.
Na'am.
Sai aka zo aka yi mana fasaha da ita, aka haɗa mana 'yar yawo.
Wato da sai dai fa aka kawo mana daga Turai mu gani dai ana ɗan jujjuyawa ana fito da igiyar.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ashe ni ma yanzu ashe in na koma gefe na nutsu zan iya.
Ah, ai yanda kake da ƙwaƙwalwa ni dai ka mana dai abin dafa, ka samu ido na uban ka haɗa mana abin dafa abinci.
To shi kenan aka mana to ka kana kula da wannan.
Eh, ka san ni duk fasaha, eh ni ina ɓangaren fasaha abinci ne, to kuma ba a yi mana ita da yawa, sai ku riƙa yi mana fasaha abinci.
To shi kenan. To shi kenan.
Yawa masu kallo, ba tare da ɓata lokaci ba za mu buƙaci wanda za mu gabatar da filin kimiyya da fasaha da shi. A Injiniya Ali Muhammad Ibrahim, in ka shirya kai tsaye ka shigo mana. Wanda filin kimiyya da fasaha fili ne da yake wayar da mu. Alaikum salam wa rahmatullah. Ko dai akan amfani da na'urorin zamani ko amfani da wasu applications da ake samu domin mu ci gajiyarsu domin su mana amfani, ko kuma wato sanar da mu cewa yanzu fa duniyar technology ta kai waje kaza, don mu ƙara gane girman Allah Subhanahu wa ta'ala wanda shi ya samar mana da waɗannan abubuwa.
Wani waje. Na'am. Na'am.
Sai ka ce Allah ne ya samar mana shi, yayi mutumin da ya ba mutumin ƙwaƙwalwa yake yin wannan abun.
Sosai sosai.
Wata rana malam muna karatu a gaban wani malami shekaru kusan ba nisa, bai wuce shekara 20 ba ko sha kaɗan.
Na'am. Ma'ana shekarun namu na rayuwa kenan mu.
Yau sai yake mana addu'a akan Allah ba da karatu mai albarka, 'yan makaranta masu jarabawa Allah sa a ci jarabawa da sauransu.
Na'am.
Sai yake cewa wato abin da yake ban mamaki da rayuwar mu shine mu muna ganin mun ci baya.
Na'am.
Ya ce alhali kuma Allah ya mana komai. Sai ce bature zai daɗe yana bincike akan yayi paracetamol, sai ya ɗauki shekaru 20 ko 40.
Na'am.
Da ƙyar sai ya samu sai ya ƙirƙiro wannan maganin sai a rubuta sunan shi.
Na'am.
Ya ce kai kuma kana zaune a cikin
Na'am.
Rana ɗaya ka kici.
awa ɗaya rana ɗaya sai Allah ya baka kuɗin sayan dozin kaza. Ya ce ₦5 in ka ba da a wancan lokaci, ya ce sai a baka.
Na'am.
Kuma a lokacin gaskiya kwalin in ya ma wuce ₦5 ɗan kaɗan ne.
Na'am sosai.
To don haka malam Abu, wannan fasaha taku za ta mana amfani.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Yau me za mu duba a ɓangaren fasaha?
To, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa'alaikumussalam warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu saurare, barkanku da wannan lokaci. Kamar dai wancan lokacin da muka fara bayani akan shi kansa data center ɗin.
Data. Mm. Mm.
To, ya kamata a ce shi tunda data center ɗin akwai abubuwa da suka kakkasu wanda suka haɗu suka haɗa shi, tunda ba abu ɗaya ba ne.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai server, akwai DSN da akwai waya da cable da me. Ya kamata dai wani lokacin mu samu lokaci muyi bayani dalla dalla kowanne amfaninsa, kowanne amfaninsa, yanda yayi amfaninsa da kuma me yake yi da kuma wani functioning ɗinsa.
Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Gaskiya ne.
Duk dai za mu samu lokaci in sha Allahu muyi amfani da shi.
Mm.
Yau dai satin nan mun shigo da wani apps wanda yake a waya.
Mhm.
But amma majority mutane waƴansu ma ba sa amfani da shi amma suna da su a waya.
Ah, to tayu suna da shi a wayar tasu amma kuma ba su ma san amfanin shi ba.
Eh, waƴansu ba su san amfani da su ba, waƴansu ma hankalinsu ma bai je kansa ma balle har su san amfaninsa.
Wannan wani application ne.
Shine Google Photos.
Mm.
Abu biyu ne: akwai Google Photos, akwai Driver.
Mm.
Duk Google ne, duk wayar da ta zo.
Direba wanda yake ajiye ma kayan email, kayan Gmail ɗinka da sauransu ko kuma dai.
Ya, duk dai da Gmail ake amfani da su.
Mm. Mm.
Duk wayar da ta zo in dai Android tana da shi.
Mm. Na'am. To ina ganin ana iya buɗe mana shi in ta kama ma ko da su sai su nuna ta kyamara kenan ko kuma ya abun yake.
Google Photos da Google. Eh, gashi nan apps ɗinka in ka buɗe ko in buɗe a wayana.
Mhm. Eh, ina ganin kana iya buɗe mana a taka wayar. Eh,
To gashi yanda dai apps ɗin yake.
yaya alamun shi suke misali?
Gashi nan za ka gan shi da waƴansu kaloli guda,
Mm. Mm. Ci gaba da bayani. Mm.
kaloli za ka gan shi guda wajen uku, huɗu.
Mm.
Haka sun yi rounding ɗinsa.
Mm.
An rubuta Photos ake rubutawa a jikin shi.
A jikin shi.
But amma sunansa Google Photos.
Mm. Mm.
Sannan kuma akwai Driver.
Ina ganin yanzu ka fara nuna Google Photos ɗin kafin mu wuce ga direba tun da an girmama hoto a kyamara.
Okay. Yauwa.
Mm.
To kamar yadda masu saurare suke gani, shi wannan application ɗin, shi Google Photos ɗin, gashi nan yanda yake.
Mm. Mm. Mm.
Gashi nan yanda na buɗe shi da akwai hotuna gasu nan.
Mm.
To yana da abubuwa sosai da yawa a ciki.
Mm.
Ɗaya daga cikin babban amfaninsa shine idan dai ka sa Gmail account ɗinka, duk wani hoto da ka ɗauka ko kuma aka turo ma shi ta WhatsApp ne ko ta ina ne, zai zauna a cikin da akwai abin da ake ce mai Google Cloud hadari.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Za ka cewa kamar hadari a duniya yana
Na'am.
Mm, mm, mm.
cloud yana nufin gajimare dai za a ce.
Mm. Na fahimta.
To duk wannan hotunan naka da duk wani abu da aka turo ma zai zamanto an yi saving ɗinsa a cikin wannan wajen.
Mm. A cikin wannan wajen. Mm.
Ya ba tare da ka biya kuɗi ba ko kuma data.
Mm.
Duk wayanka in za ta faɗi sau nawa, in ka samo wata wayan in dai ka shiga cikin application ɗin ka sa wannan Gmail ɗin naka, hotunan ka duk za su dawo.
Mm. Hotunan duk za su dawo.
Masha.
Bidiyo ɗinka za su dawo, animation ɗinka za su dawo, collection ɗinka, albums ɗinka duk za su dawo.
Mm.
Ma'ana dai ta hanyar Google Photos ɗin nan an daina in ce na hullar da waya in ce ni dama ba a ɗauke memorin ba kenan.
Eh. Dama yauwa ka san da haka ake cewa sai a ce da ni zai ajiye mun ma memory ɗin da ni da sauƙi.
Eh. Eh.
To shi
Na'am.
To yanzu kawai sai dai ka ce aniyarsa ta bi shi, in zai shiryu Allah ya shirye shi.
kenan yanzu ma ba sai ka ce komai ba kenan.
Wannan wani asusun ajiya ne wanda yake mai da hankali akan hotuna kenan dai.
Sosai, sosai yana ajiye hotuna sannan kuma
Na'am. Wannan yana da amfani sosai. Amma to tsaya, in aka sa hoto kamar 300, 400 shi kenan shi ma ya cika, tunda ko da ke an ce a gajimare yake.
unlimited ne. Ai shi unlimited ne.
Oh, kawai sai dai ai ta turawa.
Yake na'am, bai da iyaka.
Bai shi da iyaka, unlimited ne.
Mm. Kuma zai yiwu a lokaci ɗaya ana aje naka, ana aje nawa, ana aje na malami, ana aje na Abdurrahman, kowa ana ajiye mai nashi a lokaci ɗaya.
Yanzu ko ɗaya daga cikin ma abun da ake yi yanzu in kana da like ƙawa, budurwa ko wani abu,
Mm.
To.
za ka iya karɓan wayanta.
Mhm.
Za ka sa Gmail account ɗinka a kai.
Mhm.
In ka sa Gmail account ɗinka a kai, in ka yi verification yayi komai, duk hoton da ta sa ko aka turo mata zai yi alert ɗinka a Gmail ɗinka.
Mhm. Mm, sai ka gani. Ok, zai faɗa, ok zai.
Zai zaka kuma zai shigo cikin wayarka, za ka gan shi.
Mm, mm.
To wannan wayar eh a'a, ai ni so ne wai in ji wayar a haɗe
To bai kamata a koyar da wannan fasaha ba yanzu. Ina ji malami.
Eh.
take yanzu sai na shirya ne na shiga na daddanna wani abu sannan zai fara, ko kawai duk waya da ta zo kuma
Yauwa to
A yau sai ka
yake da karan kanshi.
yauwa wannan tambayar ka tana da
sa.
Eh, gaskiya dai.
muhimmanci, ya ake ma ayi amfani da shi Google Photos ɗin?
Na farko in ka yi installing ɗinsa ko ba haka ba, zai buɗe ma shi.
Mm.
Kamar yadda kuke gani nan dai akwai account guda biyu duk nawa ne.
Mm. Mhm.
Na farko gashi nan shine wanda yake kai. Akwai kuma na biyu da akwai add account, add another account.
Mhm. Mhm. Ok, za ka iya ƙara ma na uku, na huɗu.
Ko guda nawa ne za ka iya sawa.
Mm.
Da akwai add account, idan dai babu account a wajen zai ce ma sign ko ba haka ba ne.
Mm.
Kai za ka shiga yauwa.
Mm, sai ka shiga ciki.
Kamar yanzu idan na shiga add account zai fara checking.
Mm.
Zai fara, zai ce mun in yi verification ɗin wannan ɗina.
Mm. Account ɗin
Waya yake da suna passport ɗina.
password ɗinka.
Yeah.
Mm.
In na shiga zai ci gaba da checking info. Zai ci gaba yi, zai ci gaba da yi.
Mm. Mhm.
Zai kawo mun cewa ina so in yi creating ɗin sabon account ne ko kuma ina da account akan waya.
Mm.
Ka ga nan har ya shiga.
Mhm.
Na yani creating ɗin sabon, an sa wani account ɗin wanda yake existing.
Sabon account. Mm. Ok.
Kaga zai kawo mun gashi email or phone number. In na sa zai tafi passport.
Mm.
In na sa zai rubuta agree something, bayanai haka zai fito.
Mhm. Mm, ko su don ko su dai abubuwa dai. Mm.
Yeah, zamu tun da dai suna ciki zamu duba cewa.
Mm. To a nan in muka na ga kana ƙoƙarin buɗe sabon account, kamar ba sai mun buɗe ko kana sanin in muka shiga za mu samu wasu abubuwa da yawa.
To,
Mu bar batun buɗe sabon account mu ji wannan abun ba zai rasa alaƙa da tsaro ba.
to, eh,
Ka yi magana kan cewa ga mai aboki ko ga mai saurayi ko ga kaza za a iya yin wata fasahar da za a riƙa ganin saƙonnin juna.
eh. Sosai, sosai, sosai. Sosai.
Wannan yana nuna wa mutane cewa da yawan waɗannan abubuwan da kake ɗora ma duniya wani zai iya gani ba sai kai ba.
Ba security. Eh, a'a. Shi ai abin da nake nufi wani zai iya gani sai ya karɓi wayan taka.
Mm.
Ya sa account ɗinsa a ciki.
Mm.
Ka gane? In dai ba account ɗinsa ne ya sa yayi uploading ɗinsa a ciki ba, ai ba ta yanda zai, ba wanda zai gani.
Mm. Ya gani. Mm. Amma in ya sa.
In ya sa account ɗinsa a ciki, shine yake nuna cewa wannan hotunan sun yi linking da account ɗinsa.
Mm. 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 Mm.
Ka gane ta yanda zai ringa gani. But amma kana ɗaukan wayanka ka ga an account ɗinka ɗaya ne ka ga sun koma biyu a cikin photo, Google Photos, za ka iya deleting ɗinsa.
Na'am. Mm. Mm.
Kana deleting ɗinsa shi kenan ya tafi.
Shi kenan ya tafi.
Shi ne.
Gaskiya ne. To sai mu duba wani abu na gaba, ka ce mana kamar applications ɗin guda biyu ne suke da irin wannan aikin a cikinsa.
Eh, amma wannan da akwai waɗansu abubuwan da suke yi a cikinsa.
To ai mana bayanin su, ai mana bayanin su.
Yauwa kamar yanzu da zamani ya zo in mutum ya ɗau hoto yana so ya yi editing, ya ƙara mai haske, ya ɗan juya shi, ya mai.
Mm. Eh, eh, ko kuma idan ya ɗauka a jikin katangar da bata da Shafe
Eh.
Ya ɗan mata kala ko?
inda shafe ya ƙare yana son ko ya yanke wajen da ba shafen ya bar inda yake da shafe.
Na.
To ɗaya daga cikin advantage ɗin shi wannan Google Photos ɗin kenan. Ba ruwanka da wani downloading ɗin wani apps ɗin da za ka yi wannan editing ɗin.
Mm. Da za ka yi wannan da shi.
Za ka yi gyare-gyaren.
Shi da kansa, eh, da akwai inda za ka shiga, in ka shiga zai yi editing ɗinsa.
Mm.
Zai yi editing ɗinsa ya kawo ma shi yanda yake so.
Mm.
Kamar yanzu za mu ɗau wani hoto haka.
Mm.
Kaga in kana so ka yi editing ɗinsa, kaga gashi nan zai ringa caccanja shi.
Mm. Okay. Mm.
Zai ringa caccanja shi.
Mm.
Zai mai da shi duk yanda kake so.
Mm.
Duk yanda kake so ka yi mai da shi.
In kana so ka maida shi kamar inuwa haka. Mm.
Yauwa, duk za ka mai da shi. Duk yanda abun da kake so
Safiya, dare da sauransu.
Mm.
za ka iya editing ɗinsa.
Okay.
Sannan za ka iya haɗa, like akwai animation da ake cewa haka hotuna su ringa tafiya ko kuma videos haka su ringa ɗan tafiya.
Wannan advantage ne. Mm. Mm, mm, mm. Ka je hotunan ka kamar guda 30, duk ɗaya zai yi a saƙon 30.
Yauwa, yauwa, ya ringa jujjuya.
Ko da za a samu minti 3 haka hotunan sun, eh, har da ma, har da effect haka in ya zo ƙarewa sai ya star ya watse haka dai.
Yauwa, za su yi ta rotating, wannan ya shigo, wannan ya shigo. Sannan
Mm.
yauwa, duk dai za ka iya. Sannan kuma akwai asalin bidiyo da za ka iya making.
Shi ma dai bidiyo
Mm.
Shi ma da akwai bidiyo.
ka haɗa, ka harhaɗa ko ka yayyanka.
Yauwa, za ka iya haɗawa. Sannan kuma akwai like kamar hotuna biyar ka sa su a hoto ɗaya.
Mm. Mm.
Duk dai ka haɗe su a waje ɗaya.
Duk dai ka haɗe su a waje ɗaya.
Mm.
Kamar hotuna ɗaya, biyu haka.
Mm.
Kamar yanzu ina ga ko dan ba ko za mu iya yi.
Mm.
Da akwai.
Kuma masu kallo la'alla ba sa samun daman kallon screen ɗin wayar namu, amma insha Allah za mu ɗauki wani lokaci za a samu dama ya zama ana nuna shi a babban screen kuma muna iya bayani na baki kawai.
Okay, to shikenan. Za ka iya haɗa shi waje, yauwa, za ka iya haɗa shi waje ɗaya. Za ka iya collection.
Mm.
Sannan ɗaya daga cikin waƴansu abubuwa da suma yake da muhimmanci, like idan kun ɗau hoto a wani waje wani zai ce turo mun.
Mm.
Akwai inda za ka shiga ka yi searching, ka yi naming ɗinsa, zai zamanto kawai in ka sa hoton wane, ka sa hotonsa na farko, zai jero ma duk hotunan da suke cikin wayar nasa.
Mm. Mm.
Zai yi detecting ɗin fuskarsa.
Mm.
Ba ma sai ka sa musu suna ba kowanne?
Eh, hoton ne ai da akwai hoto guda.
Ɗan ƙara maimaitawa idan kana akwai searching kenan nan.
Shi hoton kamar yanzu hotonka, ya searching kamar hotonka guda ɗaya ko ba haka ba.
Mm. Mm.
Zan yi searching ɗinsa, zan yi dropping ɗinsa a saman shi nake so ya saco mun shi.
Mhm.
Zai duba duk wani hoto da yake fuskanka ta fito, zai nemo shi a cikin wayar.
Mm. A cikin wayarka ko kawai a ɗin, oh, na gane.
Ba sai na bi na ta makin ba ɗaya bayan ɗaya kenan.
Yauwa, ba na marking zai kawo ma.
Mm, mm, mm.
In ka ga dama zai kai marking all.
Da wanda yake cikin image, da wanda yake kan kyamara, da wanda screenshot aka yi duka za su fito wa mutum.
Duk za su kawo. Yauwa. Sannan akwai kuma folder wacce shi wannan za ka bi kowanne ka yi backup da wannan ɗinta. Za ka yi clicking cewa tayi backup, eh, suke ciki.
Ma'ana ya dawo ma abubuwan da suka tafi wanda baka da su akan waya.
Sannan kuma kamar yadda ka sani a waya akwai recycle bin.
Mm.
Shi ma akwai.
Ka goge kome da kome.
Kwandon shara.
Eh.
Eh, kwandon shara.
Mm.
Shi ma wannan abun akwai wata wayar da za ka ga bin ake sawa, waƴansu kuma track ne suke sawa haka, ya danganta da abun.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Shi in dai ka goge shi, amma sai dai hoton in ka goge shi a cikin photos Google ɗin. In ka goge shi za ka iya dawo da shi.
Mm. Dawo da shi.
Amma in ya wuce kwana 60 zai yi deleting da kansa permanently.
Mm. Wata 2. Ah, indai ana buƙatar shi ai kafin ma kwana 2 an dawo an.
Kafin kwana 60 ɗin za a dawo da shi.
Mm.
Za a iya dawo da shi. Sai shi kuma
Saboda ta yiwu akwai gogewan kuskure ko kuma yanzu da ake samun yara masu karambani, ɗan yaro kawai su ɗan fililliki sai ya ɗauki waya riƙa daddannawa sai ya je ya goge maka abubuwa masu muhimmanci.
ya ɗan To yauwa, duk za ka iya dawo da su in dai ba su wuce kwana 60 ba.
Mm. Mm. 60. Mm.
Ina jin kwana 60 ne. In dai ba su wuce kwana 60 ba za ka iya dawo da shi.
Mm.
Sai shi kuma ɗaya application ɗin. Shi wanda ma ina jin in ka shi wannan Google Photos ɗin gaskiya tun lokacin da aka yi shi wajen 2015, wata 5 da yin sa wajen mutum miliyan 100 sun fara amfani da shi a duniya ko ba haka ba.
Mm. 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 A duniya. A lalle ya karɓu. Mm.
Ya karɓu sosai. Amma bana jin Google Driver a mutanen nan mutane kuwa da akwai wanda ma ina jin tun da yake bai taɓa buɗe shi ba.
Mm. Mm. Kamar shi ni yanda nake fahimta duk da sai mun yi a guje la'alla yanayin lokaci, abun biyu ne.
Eh.
Ni yanzu ka ga na farkon da kuka yi magana a kan shi ina ganin shi amma bana buƙatar shi. Na ɗaya.
Yauwa, to shine abun da baka taɓa gani.
Amma shi na biyun, na biyun shi da za a yi magana a kan shi ni ina son shi kuma ina da buƙatar shi.
Baka. Eh.
Amma ba wai ina cewa ni babban mutum ba ne, manyan mutane suna amfani da wannan sosai wajen ajiye document.
Eh, exactly. Ana ajiye files
Eh, shahadun gama
Takardu
sosai sosai.
karatu, eh,
har da littattafai ma da
Ni
eh,
sauransu.
ma ban daɗe da sa nawa ba.
yauwa, yauwa. To yanzu sai mu dawo muyi magana akan Drive.
Ban daɗe da sa ba.
Mm.
Shi da application ɗin ga yanda signing ɗinsa yake.
Mm.
Shi instead of four wanda wannan yake haka kamar arrow, shi kuma in triangle yake
Eh.
Na'am.
haka.
Triangle ƙwarai da gaske.
Ga shi yanda yake.
Shi driver ɗin.
Yeah, yana da colour guda biyu, guda uku.
Eh, kusurwa uku. Da.
Driver. Shi ɗai advantage ɗinsa da kamar yadda ka faɗa, yanda ya differ da wancan, yanda ya bambanci da wancan, wannan yana ajiye files.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kuma kamar yanda za ka yi, ya yake suna PDF yanzu scanning.
Mm. Mm.
Scanning yana da tsada yanzu in ka je wajen wannan. Zan iya ɗaukan wayata in yi scanning kuma but the same time in mai da su PDF.
Masu Mm.
Yanzu zan iya ɗaukan hoto haka sosai.
Ta shi wannan dai drive kake ce mai ko direba?
Driver.
To drive.
Daidai direban ne ai.
Eh, direban ne ai shi yasa.
Ka ga yanzu haka zan iya ɗaukan hoton kofin nan, zan iya ɗaukan nan gefe, zan iya ɗaukan duk in haɗe su waje ɗaya in mai da su PDF kuma in ajiye su.
Mm. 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 Wa in ka tura ma wani ba zai iya taɓa su ba.
Kuma su ma ɗin ba inda za su je.
Mm.
In na sake wata wayan ina sa account ɗina zan yi backup ɗinsu za su
Mm.
Ba sai ka turo daga waya zuwa waya ba, kawai kana yin
dawo. Yauwa sun dawo.
To shi ma yana da alaƙa da ko da waya ta ɓata kana shiga wata waya.
Shi ma ko da waya ta ɓata, shi ko da waya ta ɓata.
Mm. Mm.
Amma shi a ƙasansa suna ba da ƙayyade abubuwan da za ka, yauwa, ba wai za ka iya sakawa ba girman memory ɗin.
Mm. Iya sakawa kamar su me da me. Mm. Mm, na gane.
Kamar yanzu na dudduba yawanci dai yana zuwa da 15 gigabyte.
Mm. To suna nufin duk file ɗin da za ka sa kar ya wuce ko kuma in ka sa 15 gigabyte shi kenan ya cika.
Gig 15 yake.
Sai dai ka
Adadin gaba ɗaya files ɗin, file guda ɗaya ba zai files, eh.
A'a, dan ai wannan sai ka zero point kaza ne, eh, ƙwarai da gaske.
Yauwa, yauwa ina ga shine adadin storage ɗinsa.
Mm.
Shine limited ɗinsa gaskiya.
Mm, sosai.
Shi ba unlimited ba ne.
Ƙwarai.
Shine 15 gig shine limited ɗinsa.
Mm.
Sannan kamar yanzu kana so ka yi rubuta assignment ko kuma wani abu kamar yadda ake buɗe Microsoft Word, shi ma za ka buɗe a ciki.
Na. Mm, mm. Okay, ka yi typing a ciki.
Kuma za ka yi rubutunka.
Mm.
Za ka yi bolding ɗinsa, za ka yi underline duk abin da ka san za ka yi a cikin Microsoft da
Ka ƙara mai faɗi.
dai a cikin drive ɗin.
komai.
Mm.
Ya duk dai a ciki.
Mm.
Na gama wasu har littattafai suke ajiyewa, sai
Sosai sosai ana,
Mm.
dai a turo malin ka ɗauka da sauran.
sosai duk ana yi.
Mm.
Sannan kuma shi ma bayan wannan akwai slides da ake haɗawa.
Mm. A cikin shi.
Shi ma dai na lecture like kamar mutum lecturer ne.
Mm. Eh, watan ma yanda mutane suke ta amfani da wannan da ake samun PowerPoint.
PowerPoint na yin slide
Eh,
To shi ma kenan za ka ɗan iya haɗa wasu abubuwa
kenan.
duk za ka iya haɗawa.
cikin shi.
Duk yana da shi.
Mm.
Yana da abubuwa sosai gaskiya a cikinsa.
Na'am.
Yana da abubuwa. Shi ma kuma kamar yadda wancan yake dawo da abun an goge yana da recycle bin, shi ma wannan yana da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Yana yin abubuwa sosai da sosai.
Mm.
Amma kuma ɗaya daga cikin advantage ɗin waɗannan abubuwan, za ka ga few daga cikin abubuwan da ake da su suke buƙatar network.
Mm. Na'am. Okay, suna buƙatar network.
Waɗansu daga ciki. Kamar yanzu za a iya cewa kamar bidiyo a cikin shi photos ɗin yana buƙatar kamar network.
Mm. Na'am.
Amma duk sauran abubuwan da za sai dai kuma in za ka sa sign in ɗin account ɗinka, shi ma yana buƙatar network.
Eh. Network.
Amma ban da wannan duk offline ake yin abubuwa.
Okay. In dai ka riga ka sa mai abu ko da baka wayarka ba ta jona da yanar gizo, za ka iya buɗe wannan abun ka kalla.
Sosai za ka iya buɗe shi ka kalla. Za ka iya buɗe shi ka yi amfani da shi ko da ace ba ka yi connecting zuwa network ba.
Mm.
To amma wajen sawa dole sai tana ita tana haɗe da
Na'am.
Shi dama tun da ai bayanan ka ne za a na Google ɗin zai karɓa
yanar gizo.
Mm.
ko ba haka ba, dole sai yayi connecting da network.
Yanar gizo. Na'am. Musamman kuma can da aka ce in ka sa abu ana son ya tafi can sama cikin giragizai ko cikin mai suna abu
Yauwa dole. Yauwa. Gajimare.
Cloud.
Eh, eh.
gajimare. Na'am, na gane.
Gajimare amma na ita Google ɗin ne ko?
Ita Google.
A'a, gajimaren Google ko kuma dai gajimaren wannan da muke da shi a sama. A baka sani ba shi kanshi Bahaushe ina jin intanet ɗin da yake ce ma yanar gizo.
Eh.
Ta yiwu in aka matsa aka matsa ya abun la'alla bai da ba zai rasa alaƙa da wannan ba.
Eh.
A taƙaicen taƙaitawa malam, kafin mu dai sallama da Malam Ahmad,
Sosai sosai.
Eh.
Malam yau ba Malam Ahmad ba ne, Malam Aliyu ne.
Malam Aliyu ne. Mm.
Eh.
Eh, duka waɗannan abubuwan suna alaƙa da iska.
Mm.
Eh.
Ita kuma iska mafi yawa in ta kaɗa ta kaɗa ina take yi? Sama take yi ko malam, ko kuma dai kuna da wani tunda kun ce kuna binnewa a ƙasa ba duk ba ne.
Sama.
A ana tattare ta mana iska.
A'a, amma dai yana da alaƙa da iska abu.
Like ban gane.
Abubuwan network ɗin nan su wayar tarho su Sabis ya yi ƙaranci, sabis ya zo ba a amfani da iska wajen harkar sadarwa.
Eh. A'a sosai yana akwai noise, akwai noise ai.
Mm.
Noise yana amfani da noise.
Akwai da iska da kuma haske ne ka ce mana ɗayan ko kwanaki ka yi ta karanta mana cewa hasken nan shi ma ana amfanuwa da su.
Yana amfani da iska tunda in waje noise da yawa, tunda in za ka gani ko lokacin da muke bayani akan data center ɗin nan, za ka ga ai wajen very secure ne ko ba haka ba ne?
Eh. Mm. Mm. Eh, gaskiya ne.
Akwai tsaro sosai a ciki yanda ba a buƙatar wani abu wanda zai zamanto ya yi corrupting ɗin abin da yake signal ɗin da yake a ciki.
Na'am. Mm.
Ita kuma signal daman duk inda iska ta shiga tayi yawa ko kuma noise ai dole zai zamanto za ka ji ƙara haka a ciki.
Na'am. Mm. Na'am. To yayi. Ana
Noise yana ɗaya daga cikin abin da yake ba da matsala a cikin harkar sadarwa.
sadarwa gaskiya ne.
Eh sosai.
To ni a nan Malam Ahmad abin da nake so in ce Malam kaman haƙuri Malam Ali Ahmad ya shiga bakina. A ƙarshe ƙarshe yanzu za mu rufe tabarmar shirin. Wannan abin da yake koyar da mu shine yanzu rayuwar ɗan adam ta yi sauƙi ta hanyar samun waɗannan fasahohi na zamani.
Sosai. Sosai, sosai.
Sai dai la'alla ba za a rasa kira akan cewa yanda bai kamata a ce mutum ya yi amfani da su ba, ya aje abin kirki ba abin banza ba.
Na'am.
Akwai mutuwa, akwai ɓatan waya, akwai kaza da sauransu.
Yauwa sosai, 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 sosai.
Wanda a cikin wannan minti ɗaya za ka mana wannan jawabi sai mu rufe shirin.
Eh to ban gane.
Dangane da kiran mutane akan cewa bai kamata a ce mutum ya kamata kar mutum ya dinga sa abubuwan da ko da daga baya sai a
Su amfana da shi ta inda ya dace.
Ya, yauwa
yi bai kamata wannan ba.
Mm.
na gane. Yauwa gaskiya dai kamar yadda ka faɗa, like kamar yanzu we are addicted da ko da yaushe, especially mata.
Mm.
Ɗaukan hoto ya zama musu kamar jiki za a ce ko da wane lokaci ba ta duba a ya take, me a jikinta, a wanne situation, ko da yaushe za ta iya ɗauka.
Eh, Allah na. Mm. Mm. Ɗaukan hoto. Mm.
Kawai abin da za ta sa a zuciyarta wannan wayanta ne.
Mm.
Ita wayanta ne ba wanda zai ɗauka.
Mhm.
To ka ga mistakenly kuma aka samu akwai matsala.
Gaskiya ne.
Tunda da akwai abin da duk da dai wayanka ne bai kamata a ce ka sa shi ba.
Mm, a ciki.
Kamar yadda ka faɗa akwai faɗuwa ko ba haka ba ne?
Mm. Haka ne.
Akwai kuma hanyoyin da za a iya tracking ɗinta a shiga a samu ba tare da ta sani ba.
Da ka sani ba ai ka yi ta mana darasi akan IP address amma yanzu ba ta shi muke bari. Gaskiya ne. To Allah ya sa mu kiyaye wa'annan abubuwa. Ina ganin malam a nan za mu yi sallama, amma kafin ka tashi za mu gode wa masu kallo, za mu gode ma abokan aiki
Masha.
Ita.
Na'am.
da masu kallo, sai mu naɗe tabarmar shirin haka a madadin Abdulrahman da kuma Nasha'ad da suke ɗaukan hoto, sai kuma Walid Mahjub da ke zaune akan na'urar sauti, abokan aiki Yahya da Awadi da kuma Thalith Abba Thalith waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, sai kuma mai fitar da shirin Malam Hani Ali Mahmud. A madadin dukkanin waɗannan da muka kira sunan su muke cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 a koda yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.